To jama'a, barkamu da dawowa. Yanzu za mu gabatar da baƙonmu. Kafin nan, ina so ne mu yi magana akan muhimmancin sallah. Yanzu na ga matasanmu da mata da maza duk muna wasa da sallah. Sannan kuma wannan sallar dai idan ta yi ita ce za a fara tambayanka. In ta yi kyau alhamdulillah, in ba ta yi kyau ba kuma komai ya lalace. Ba mu mayar da hankalinmu mu yi sallolinmu biyar ɗin nan da aka ce mana mu yi. Sai ka ga lokacin sallah ya zo ya yi lafiyanka ƙalau, komai lafiya, amma ba za ka tashi ka je ka yi sallah ba. Mu ji tsoron Allah, sannan mu yi tunanin cewa mutuwan nan fa baya ƙwanƙwasa ƙofa, baya gaya maka cewa yaushe zan zo. Ballantana ka fara sallah kana gyara rayuwarka. Anytime, any moment zai iya zuwa. So da fatan za mu ɗau wannan tunatarwa. Ba wai na gaya wa mutane ne saboda ina tunani kamar I'm perfect. Ina tunatar da mu ne baki ɗaya. Allah ya sa mu dace. Salamu alaikum jama'a, fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ni ce dai taku Hadiza Aliyu, wacce aka fi sani da Hadiza Gabon. A yau mun samu bakoncin babban malamin addini, masanin falsafa, sannan shugaban majalisar malamai na ƙasa baki ɗaya. A hannu guda kuma mai sharhi akan al'amuran da suka shafi Najeriya da ƙasashen ƙetare. Sannan kuma ya taɓa tsayawa takara gwamna a jihar Kano. Yanzu za mu gabatar muku da Malam Ibrahim Khalil. To jama'a, kada ku matsa inda za mu fara tattaunawa da malam. Barka da zuwa malam.
Barka ka dai.
Mun gode sosai da amsa gayyatar mu da aka yi.
Madalla, na gode. Madalla.
Za mu so mu san menene ja ra'ayin malam har yayi deciding ya ce zai shiga siyasa har ya tsaya takarar gwamnan Kano.
Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko dai daman can muna yin siyasa saboda muna kishin ƙasanmu, muna kishin al'ummarmu, kuma mun yarda cewa akwai kurakurai da gazawa mai yawa, kuma mun yarda cewa 'yan siyasa ba za su iya yaye mana kukanmu ba ko su share mana hawayenmu, sannan kuma ba za su iya zuwa da gyara da canjin da muke buƙata ba. Wannan ya sa muke ta fafutuka da faɗi tashi. Amma ni takarata ta gwamna ba ni kai kaina ba. Waɗansu ne suka je suka kira kansu na Haske Group. Da haka suka zaga ƙananan hukumomi 44, suka kafa structure tun daga chapter, ward, local government zuwa jiha. Suka kawo kan suna son in yi takarar jiha, ni ban da sha'awar yin takara. Da haka kuje. To su sun zo ne a lokacin ba a yi zaɓe na 2007 ba, bayan an yi zaɓen 2003 ne. Na ce ni ban da sha'awar takara don mulki baya ban sha'awa. Suka ce to. Na ce amma tun daga Shekarau an yi fafutuka na tsayuwarsa gwamna. Idan har yana son zai yi karo na biyu to ku taimaka masa. In kuma ya ce ba zai ba to wannan kuka dawo sai kuma mu duba, kada ku ce na tozarta ku. Sai mu duba yiwuwa. Da haka aka bar magana a nan. To sai a shekara ta 2008 sai mutane suka je suka samu Malam Ibrahim Umar Kabo, chairman na Council of Ulama na National. Suka yi masa magana cewa suna son yi takarar gwamna amma sun san ba zan saurare su ba. Wannan kuma wasu ne daban. Wata ƙungiya ce sunanta ƙungiyar masu kare haƙƙin malamai a siyasa. Suka same shi suka ce suna so su yi takarar gwamna amma sun san ba zan saurare su ba. Da haka suke neman alfarma shi ya yi min magana ko na yadda.
Na gane.
Ya min waya ranar Lahadi da daddare ina tafiya. Ya ce da Allah yana son ganin na samu lokaci. Na ce a'a. Me ya ce? Wani abu ne muhimmi ba a waya ba. Ya ce to shikenan. Zan zo a yau kamar yadda na saba zuwa bayan isha mu hira. Na tafi na zauna muka gaisa, bayan mun hira mun sha shayi kamar yadda kika kawo shayin kenan kika ajiye.
Haka.
To shine sai ya tambaye ni, ya ce a wasu ne kaji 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 kaji. Na ce to me haɗina da wannan? Ya ce dama abin da suka ji tsoro kenan. Amma kaga ni sun ɗauka ina da ƙima a wurinka. To ina fata kada ka ni ka kunyata ni su ga ashe ban da wata ƙima. Na biyu, ba mu san me Allah zai yi ba da ya kawo wannan. Na uku, za mu iya samun platform Wata dama da za mu dinga magana kan siyasa mu jawo hankalin mutane, ba mu san me Allah zai ba. Da haka ina roƙon Allah ka dan Allah ka karɓa. Ko ba ka so ka haƙura ka karɓa. Na ce to shikenan. Ba zan kunyata ka ba, ka gaya musu na yadda. To ana tafiya a haka a haka a haka, kawai rannan daidai round about na ƙofar Nasarawa sai na ga wani ya rubuta cewa Malam Ibrahim Khalil 2011. Wai wannan? To sai mai sunan Malam Alhaji Ibrahim Kankarofi yana special services a gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau. Sai ya kira ni ce kaji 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 wani aka gani kaza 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 an rubuta. Ce ba sani ba, kawai ganin sa ne. Ba ma san waye rubuta ba, ban ma tsaya na karanta ba. Suka binciko wani Saminu Ibrahim a can wajen Tudun Wada yake ne ko a yau, shi ne je kafa. To ban ba wani abu muhimmanci ba, amma dai su suna can suna ta shirin su. Sai kuma rannan kawai sai Alhaji Ammani Inuwa ya kira ni, ya ce dole yana son gani na, zai zo ya same ni a Council of Ulama. Daga baya sai ya aiko ya ce don Allah yana neman alfarma in same shi a gonarsa. Ban taɓa zuwa ba, na tafi. Muka gaisa lafiya lafiya, ya ce abin da ya sa na kira ka shine mutane da suka ce suna son ka yi takara ba su yi haka ba sai dan sun san za ka yi adalci, kuma sun san ba za ka ci dukiyar mutane ba, kuma sun san za ka taimaka wa rayuwarsu. Da haka ni fatana da kai dan Allah kada ka ce da su a'a, kuma ina tare da kai 100%. Amma kaga wannan gwamnati ta yi min komai, ta kai ni karo ana duba lafiya ta, ina fama da ciwon shuga. Ni yanzu na daina opposition, wahalar da na sha a NEPU ta ishe ni. Yanzu kuma ba zan zo da rigima da gwamnati ba.
Haka.
Amma in gwamnati ta yarda da kai, ina tare da kai. In ba ta yarda ba, to muna son ka a zuci.
Shikenan.
Amma dan Allah kada ka janye. Na ce to, na tafi. Ranar sai muka haɗu da Alhaji Muhammadu Ibrahim, mahaifin Profesa Rukayya wadda ta minista na ilimi.
Haka.
Yace na ji wa'insu zantuka amma sai mun haɗu. Na ce zan zo. Daman nakan je gidansa mu hira, in je kamar 12 rana ko 11 mu hira zuwa kamar 2 haka. Na je sai ce abin da ya sa daman nake na yi maka magana a wajen ɗaurin aure, na je an ce mutane suna son ka yi takara, to muna tare da kai, kada ka janye. Na ce to shikenan. Sai kuma Alhaji Sadauki Kura wanda ya yi sakatare na gwamnati lokacin soja, shi ma ya ce kada fa ka janye, mana tare da kai. To ire-iren waɗannan mutanen kin ji yanda abin ya zo, ba yi na ba ne.
Haka. Alhamdulillah. To jama'a, za mu je mu dawo. To jama'a, barkanmu dai da dawowa. Malam, kwanan nan wasu abubuwa sun faru a Kaduna inda sojojin sama suka ce ba da gangan ba suka sake wa mutane bom lokacin da suke maulidi. Akwai wani tsokacin da za ka yi mana ko wani kira da za ka yi wa gwamnati akan waɗannan matsalolin?
A wannan abu, kamar yadda jaridar Daily Trust ta yi bayani cewar wannan shine karo na 15 da irin waɗannan abun suka afku A Borno, a Yobe, a Katsina, a Nasarawa, a Zamfara.
Abubuwa suke faruwa.
Da haka irin wannan dai yana afkuwa. To babban abin da kawai za ka kira ko ka ji hankali bai wuce abu biyar ba. Na farko dai, waɗannan abubuwa da suke afkuwa ba za su rasa dalili ba. An sani ko ba a sani ba. Wannan kuma sanin wannan dalili ya rage ga masu bincike. Amma akwai dalili, ba zai yiwu abubuwa su dinga afkuwa haka babu dalili ba, amma ba mu san dalilin ba. Abu na biyu shine cewa an yi ta kiraye-kiraye, wannan ƙungiya, wannan kaza, wannan kaza, wannan kaza, wannan kaza. To amma waɗancan abubuwan suka afku a baya ba mu san sakamakonsu ba. Me bambancinsu da wannan? Don haka ashe shi kenan cewar tada hankali da bikin, domin waɗannan abubuwan duk a biki ake ɗaukar su. Abin da yasa suke biki, yi ake a tashi ba mai bi.
Ba mai bi.
In kika dubi CNN, Sky News, BBC, Al Jazeera da ragowar manyan kafafen yaɗa labarai, in wani abu ya zo muhimmi, in suka riƙe shi ba sa ƙyalewa. Dubi yanzu Al Jazeera, Dukkan shirye-shiryenta ma ya koma kan Gaza da Isra'il.
Gaza da Isra'ila.
Sun ma daina yin wani abu cikakke sosai. To ba a samun wannan a ciki. Kawai da an yi biki, wato abin da ake ce da shi kuwar dila. In yi ihu a nan, in ka tafi sai ga ya koma, sai ka sake jin ihunsa a can. Duk inda ka ji ihun sun ka je baya nan.
Haka.
Kawai yayi ne ya tafi. To wannan shine abu na biyu, cewar to ba a samun masu himma akan wannan. Na uku kuma shine cewar ɗan mawaƙi ya yi waƙa ya rayu, amma kuma wani abu ya same shi, an yi shuru na minti 2 a majalisa. Amma waɗannan su 100 ba ma wanda ya ɓata lokacinsa ko ya zance a kansu.
Babu.
To abu na huɗu kuma shine cewa wajibi ne mutane su gane idan suna son wannan ƙasa mai albarka da duk duniya ba irin ta, ita ce Najeriya, alheri, albarka, amfani, kaza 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 kaza. To bayan da za a yi ka sami yadda kake so, sai ka samu shugabanci mai kyau, mai tsafta, wanda yake kishin ƙasa, yake kishin al'umma. In ba haka ba kawai sai dai abubuwa su dinga tafiya haka. Sannan kuma waɗannan ƙungiyoyi da mutane suke ba za su warware komai ba, sai dai kawai su yi rayuwa su tafi. Ba duk waɗannan ƙungiyoyin ba su da wani tasiri. Don me? Domin ba za su iya yaye damuwar al'umma ƙasa ba. Musamman ƙungiyoyi irin namu na arewa.
Na arewa.
Zai wahala. Sai dai kawai dai za su taimaka wajen yin wayansu abubuwa masu kyau da kare wasu ɓarna, amma ba za su canza komai ba. Domin duk ƙungiyar da bata yarda ta kafa gwamnati ba, kuma bata yi ƙoƙarin ta ga ta samar da ko gwamna ko shugaban ƙasa ba, ko bata mara ba a matsayin mun yi zaɓe bisa sharaɗi, to babu yadda za a kai.
Haka.
Abu na biyar kuma shine mutanen ƙasa suna buƙatar su koma ga Allah kawai, su kama istighfari da yin sadaka da taimakon raunana, wannan zai sa Allah taimake su. Amma kada wani mutum ya cire a ransa Najeriya ba za ta gyaru ba. South Korea ta gyaru, Malaysia ta gyaru, ita kanta America lokacin take cikin musibar ta, mu Najeriya 'yan gata ne a kanta, mun fita kuɗi, mun fita tsari, mun fita komai, amma yanzu ta zo ta zama uwar duniya. Daka babu abin da ba zai yiwu ba, amma yaushe ne ba mu sani ba, saboda babu sahihan mutanen da za su iya kawo canjin a yanzu.
Na gane.
Ba mu san yaushe Allah zai kawo su ba, ko kuma na yanzu ne za su gyaru, ba mu sani ba.
To Allah ya To Allah ya gyara.
Amin.
Malam, ina so ne ka yi ɗan yi mana tsokaci akan halaccin fim. Saboda 'yan kwanakin nan Kannywood, masana'antar Kannywood tana fuskantar ƙalubalai da dama sosai, inda wasu daga cikin manyanmu sukan fito sukan haramta masana'antar Kannywood da sana'an Kannywood. Muna so ka ɗan yi mana tsokaci akan menene ma masana'antar.
Kin gano da za yi kenan.
Haka.
Wato shi fim ai abu ne mai kyau, kuma ita ce hanyar da za ka isar da saƙo. Shi yasa manyan ƙasashen duniya ba sa wasa da harkar fim. Yanzu in kika duba za ki ga NCIS da ragowar ire-irensu. NCIS ma yanzu an yi wajen kala huɗu, da oral da wacece da wacece da shauransu, da kuma abubuwa da yawa da ake yi. Saboda shi fim wata hanya ce ta isar da saƙo da kuma wayar da kai da ilmantarwa da nishaɗantarwa. Ba shi da wani abu na illa. In an sami illa a fim, sai dai idan shi wanda ya shirya fim ɗin ne ya yi wani abu. Da haka ba laifin fim ba ne, laifin wanda ya yi abu ne. Misali, yau wajen shekara 50 kofi ake rigima tsakanin 'yan Hollywood da masu kare yaƙi da bindiga, cewa ba su yadda a dinga yin cowboy ba. Aka yi ta rigima akan wannan. Ba su yadda a dinga amfani da bindiga ba da koya wa yara kamar ana koya musu harbi ne. Har yanzu suna kotu fiye da shekara 50.
Haka.
Don haka akwai lokaci da lokacin daular Usmaniya da wasu Yahudawa suka so su yi fim akan Annabi Musa alaihi salam. Daular Usmaniya ta ce a'a, ba za a yi ba, saboda ba za a nuna annabi ba. To haka ka dinga yi, amma a ƙarshe hatta lajnatu da'ima ta Saudi Arabia a fatoyinsu sun yadda a yi fim. Kawai cewa aka yi in ta annabi ne, fim ɗin na annabi ne, ba za a nuna annabin ba. Kawai. In kuma na sahabbai ne kamar Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali, ba za a nuna su ba. Amma wani ba su ba, to za a nuna shi.
Haka.
Da haka sun yadda. Malamai sahihai masu fahimta sun yadda akwai fim ya halatta a yi. Sai dai kawai in akwai wani gyara Wannan kuma ko su kansu masu fim ai suna da editors da suke gyare-gyare, suna da producer da yake kaza, suna da masu kaza da kaza da kaza da kaza, akwai masu kula da sa kaya. Kin dai fi ni sani, ba sai na gaya miki ba.
Gaskiya ne.
To kin ga dan haka shi fim kamar dai magana ce, kamar waƙa ce. Waƙa magana ce, mai kyanta mai kyau ce, mara kyau mara kyau ce. Shi ma fim, saboda shi fim abin da ya sa yake da muhimmanci abu uku ne: ka ji, ka gani, sannan kuma kaga za ka ji magana, za ka ga hoto, kuma sannan hankalinka zai karɓa, saboda abin da ido ya gani ya fi tasiri daga shi sai abin da kunne ya ji, sannan sai abin da baki ya taɓa ko hanci. Da haka fim yana da kyau. In mutum zai ce ga laifi a kan fim, to sai dai ya ce laifin a fim kaza ko a cikin fim kaza an yi kaza, amma ba abin nan ba.
To jama'a, za mu je mu dawo. To jama'a, barkanmu da dawowa. Malam, a lokacin shugaban ƙasa da ya wuce an fito da wani abu.
Wa kenan?
Muhammadu Buhari.
To, Allah ya ƙara masa lafiya.
Amin, amin. Lokacin an fito da wata matsayar inda aka ce za a gina wa 'yan fim film village a Kano. Daga baya aka samu wasu daga cikin malamai suka soki abin har abin bai zo ya yiwu ba. A tunanin malam, da an yi wannan abin, kana gani malam yana ganin cewa zai kawo wani matsala ko zai kawo gyara, saboda har yanzu abin da ake ƙoƙari a nuna, saboda ana ganin 'yan fim ɗin da an nemo musu wurin da za su keɓe su dinga sana'arsu da zai fi, koko rashin yinta ya fi?
To ki sani abu uku ne. Na farko, ba malamai ne suka hana a yi film village ba. Wasu 'yan siyasa ne suka fara ɓata abin, suka kwarzanta shi. Sannan wasu malamai da ba su san tarihin yadda film village yake ba, ba su san shi ba, ba su san yadda ake yin sa ba, ba su san komai nasa ba, suka mara baya. Da haka ba laifin malamai ba ne, laifin 'yan siyasa ne. Su ne suka fara yi, su ko malamai aka zugo su, aka shirya su akan abin da yake ba daidai ba. Kin ji dalili da yake nan. Na biyu, lokacin da aka zo za a yi wannan film village, na kirawo shi Afa Kalla, har Council of Ulama na kira shi. Na ce kai ka je ka yi shiri a yi film village, mu za mu mara maka baya. Na samu Ganduje, na ce lalle ka zo a shirya a yi wannan film village ɗin. Ba su yi ba. Abu na uku, film village yana da mahimmanci, duk duniya ana yin film village. Kuma na farko ba kawai a tattalin arziki ba, su kansu masu fim ɗin za a samu wato sa su akan tsari da ake ce da shi control. Na biyu, za a samu ci gaba fiye da yadda ake yin sa yanzu, gashi nan ga kamar sa yanzu ina tsammanin ban san ko ke ba, amma yanzu wani ɗan fim ne yake da biliyan 2.
Malam, ai ko ni ban
A na sani ko kina da su. Tunda kina tallan gaban abin nan kaza kika ko. To amma yanzu a America za a samu mutumin da a Ingila da ƙasashen duniya wanda yake ya zo mai kuɗin gaske. Amma da wahala a samu wannan. Da haka hanya ce na samun kuɗi, hanya ce ta samun kuɗi, hanya ce ta tsara abubuwa su dinga tafiya. Duk waɗansu yanzu misali Turkiyya yanzu yanda suka yi nisa wajen fina-finansu, suka doke ƙasashen Larabawa. Fina-finan ƙasashen Larabawa yanzu Saudi Arabia ina ce na kadar na abin da suke so. Sannan kuma akwai lokacin da aka dinga fassara shirye-shirye na Mexico, fina-finan Mexico aka dinga yin su da Larabci. Larabawa suka zama shine abin kallon su. Saboda me? Saboda nasu bai tsaruwar wannan ba. Da haka suka tafi. Da haka wato har yanzu kuskuren da ake yi shine da gwamnati da ma har ku kanku masu fim ɗin. Su gwamnati in abu ya zo ba sa tsayawa su wayar da kan mutane da ya kamata. Da aka zo da maganar film village wanda mu har yanzu muna son a kawo shi kanan nan a yi, muna kuma kishin a zo a yi shi. Yau ba muna kuma goyon bayansa. Da a ce lokacin da aka zo su kansu gwamnati su tsaya su fahimci ma me film village ɗin. Sannan su zo su samu waɗanda suka san shi suka gane, kamar wancan Najis ɗin nan, professor nan da yake rubuce-rubuce akan Fim da kuma wasu ƙwararru na duniya su zo a tattauna, a kirawo malamai da duk wanda za a ce da shi stakeholder ne, yana da haƙƙi, mai ruwa da tsaki, ku zo, muna son za a yi film village, kunji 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 kunji. A gaya wa mutane, a karantar da su su fahimta, su yi duk tambayar da za su yi, a fahimtar da su, sai a je a kama aiki. Amma har yanzu ba mu kai wannan wayewar ba. Amma da can ko foliyon nan abin da saka rigima ba a bi tsari ba, amma da can za a zo a gaya wa sarki, sarki ya gane bayani, shi kuma ya kira hakimai ya gaya musu, hakimai su gaya dagatai, dagatai su gaya masu unguwanni. Da an zo yin allura za a ga sarki ya fito. To ka rushe su. Bari miki wani misali. Ina Cambridge, gidana da nake zaune bayansa church ne. Sai suka zo suna son za su mai da shi hotel saboda mutane ba sa zuwa. Suka aiko mana da littafi da ɗauke da zanen taswirar wajen da ayyukan da za a yi, komai da komai 100%. Suka ba mu wata ɗaya, suka ce mu karanta sannan mu zauna. Ni baƙo ne, amma saboda ina da haƙƙi a matsayina na wannan, muka zo muka zauna a church. Bayan wata ɗaya suka ce to kowa ya faɗi abin da iya da bai da ba. Duka muka ce mun yarda. Suka ce mun baku ne saboda mun ƙaran mota da shigarta da fita da waye da waye.
Da fata.
Suka ce a bayanan da kuka yi ba wani abu. To kin ga haka ya kamata in abu ya taso. Ku kuma laifin ku yan fim shine in kuka zo kuka shirya fim, to manuscript din kamata yi ku samu ko wasu malamai ko wasu ce to gashi akwai gyara ko babu misali. Ko kuma idan an gama yin fim din a zo a kirawo mutane su zo a yi show, a ta kira mutane ku zo ku zauna ga fim ɗin nan kafin a fara tura shi a duniya, yauwa ku gaya mana.
In akwai kuskure.
Duk ba a yi.
Ba a yi.
Ba kuma a zuwa a ce a'a misali za mu yi magana addini a cikin fim ɗin nan. Misali a Turkiya an yi fim ɗin da limami na hakika ne ma, ba wai na fim ba ne ma.
Ba nufin ba actor.
Fim ne, limami ne na hakika da shi ya sallar gawa, ya yi wankan duk. Don haka komai ya zama na cewar wanda yake da ruwa da tsaki ko abin ya shafa yana da buƙatar. Jariri ma in aka ajiye shi ba a kula shi ba rigima ake da shi.
Sosai.
To da haka fim village yana da kyau. In kuma akwai gyare-gyarensa to sai an gani. Ya zai ka soki abin da baka sani ba.
Malam, akwai abubuwan da suke faruwa lokacin da muke fina-finan Hausa. Akwai inda zaka ga mutum ya sha taba, akwai inda zaka ga misali mace tana kuka gashinta ya fito waje. Wani irin tsokaci zaka faɗa? Saboda wannan ana ƙoƙari ne a nuna character ɗin wa'yansu ne, labaran wasu. Ya zama laifi idan aka dube shi ta fuskar addini koko?
To na farko kin ga mafi yawan fina-finai da wahala ki ga mutum ya shiga banɗaki. Ba a yi. Saboda me? Saboda bai kamata ba. In ba wani ne zai yi wata ɓarna ba, ko zai kashe wani, ko zai ɓoye wani abu, ko kuma ya ga wani abu. Zaka wani abu ne ya nuna wannan. To idan misali wani zai sha taba, to duniya da ta ce a daina shan taba, likitoci da waye, amma ƙarfinta da mulki da ikonta da kuɗin da ake kasa. In za a sa taba a fim, to ya zama na cewa an yi shi ne domin a nuna taban nan ba ta da amfani, kuma ya zama na rashin amfanin ta fito ƙarara.
Ba ta da amfani.
Wannan kuma su kansu kamfanin taba suna da haƙƙi don kada su wuce ka yi exposing nasu, ka tallata su fiye da yadda ya kamata. To su da yake suna da ra'ayi sun san abin da suke. Mace kuma ta zo gashin ta fito waje, wannan ba wani abu ne wanda yake ya kamata ba. Kamata yi in ma birgima za ta yi. A shi kenan, babanta ya mutu ta yi birgima, mijinta ya mutu ta yi birgima, ɗanta ya ta shiga uku ta yi birgima, ba sai gashin ta ya fito ba. Za ta iya, matuƙar akwai hanyar da za ka iya isar da saƙo ba tare da ka yi wani abu da shari'a ba tare da shi ba, to yi wannan hanyar.
Ba tare da.
Kullum abin da ake buƙata kenan, hanyar isar da saƙo. Sai fa idan baka da wata hanya sai wannan. Ko misali kamar ana so a nuna cewar matar da ba ta shiga mai kyau ko ina jikinta a waje ita ke fusgo mutane su sha'awata. To a ce to kin ga saboda kin zo kin sa mini skirt, dubi yanda maza suka yi kanki.
Ta ƙare.
Kin ga ki, to i zamana wannan za a nuna, to wannan babu laifi. An fahimta? Da haka kullum saƙon da za ka isar sai ka yi amfani da shi ta hanyar da ya kamata. Idan ya zamana hanyar da za ka isar da saƙonka ba ka yi shi mai kyau ba, to in baka yi sa'a ba nakan ma sai ya ɓaɓe. Kamar riƙe masoyi ne da riƙe maƙiyi. Riƙe maƙiyi ya fi sauƙi. Zama da maƙiyi ya fi daɗin zama da sauƙi akan zama da masoyi.
To.
Saboda me? Saboda in kai rashin sa'a ka samu wawan masoyi, dan abu kaɗan za ka yi masa ka fusata shi kuma ya zama maƙiyinka gaba ɗaya.
Mhm.
Shi ko wancan maƙiyinka dan ba ruwanka da shi, bai tayar maka da hankali ba, harkokinka za ka yi. Burinka kawai ya za ka gyara kanka yanda ba zai maka dariya ba.
Haka.
To shi ne.
To jama'a, mun koro a cikin shirin nan. Kuma gashi lokaci ya yi halinsa. Na tabbatar kuma kuna so ku ci gaba da sauraro tattaunawa da muka yi da malam. To kada ku je ko ina. Mu haɗu a mako mai zuwa, insha Allah, inda za mu ci gaba da sakan muku hiran da muka yi da malam. Salamu alaikum.